Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 20, na marubuciya Maman Muhsin, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ban taɓa ganin kin yi min kyau irin yau ba Lovely, kin yi kyau sosai, kamar a ce mun gobe har da namu auren za a ɗora. Kawai da fuska ce tana murmushi kawai. Ya ce Allah kuwa, inda kin san yadda nake jin ki a raina ba za ki rinka guje min ba. Wallahi Iman, ina son ki irin wanda ba kya tunani. In yanzu aka ce in turo, a shirye nake. Ki ban dama dan Allah, wallahi soyayyar da nake miki ba za ta bar ni na jira ki tsawon shekaru ba. Ki ce wani abu mana. Sosai zuciyarta ke buga da irin kalaman da yake furta mata. Da a ce zuciyarta akwai sauran waje, tabbas za ta kukuta ta sanya shi. Nan a iyakar alakar su ta ɗan lokaci ta riga ta fahimci cewa shi ɗin mutumin kirki ne, mai hali na gari, abun so ga duk wata mace. To amma ta ina za ta sanya Sha'aban? Bacin zuciyarta ta cike take da tumfatsa da ƙaunar da soyayyar wani wanda har abada ba za ta same shi ba. Shin ya za ta yi da Sha'aban? Lovely, kin yi shiru. Ajiyar zuciya ta ɗan sauke cikin siririyar murya. Ta ɗan ja numfashi ta lumshe ido. Ta ce ya Sha'aban, ka yi haƙuri, a yanzu maganar karatu ce a kunnen Daddy, ba aure ba. Bai shirya aurar da ni yanzu ba, ko Hajiya ba ta da iko a kaina yanzu kamar yadda yake da iko da ni. Ka yi haƙuri mu saurari wani lokacin. Kamar zai kurma ido ya ce ya zan yi da ke, dole na yi haƙuri. Amma ki sani duk sanda haƙuri na ƙare ba zan sanar da ke sanda zan je ma daddyn naki ba da buƙatar aurenki. Na haka ki shirya, a kowane lokaci zai iya miki magana ta. Ya Sha'aban, zan shiga ciki, sai da safe. Murmushi ya mata suka yi sallama ta fito daga motar. Bata tafi ba har sai da ta ga ficewarsa daga gidan sannan ta juya don shiga ciki. Akwai gajiya da yunwa tattare da ita da rashin sukunin zuciya. Idan ta kaɗaice ita kaɗai kila ta samu rangwame, sai dai ta san duka duka gidan nan a cike yake da mutane. Ɓangaren Daddy ne kawai ba mutane. Mugun faɗuwa gaban ta yayin da jikinta ya masifar ɗaukar rawa saboda cin karo da Daddy da ta yi a gabanta. Hira ta yi daɗi har ya shigo ba su hankali ba, ita da Sha'aban ɗin. Rasa ma inda za ta saka kanta ta yi. Sai dai ta ɗan dake tana murmushin yaƙi ta ce Daddy, kai ne a nan? Idanunsa kawai zuba mata wanda suke matuƙar tsuma a jikinta da zuciyarta. Kanta ta sunkuyar tana jin kamar ta zura a guje. Waye wancan ya fita? Tuburburcewa ta tana yanka makami, idan ta ya ciko da ruwa tana rawar murya. Ta ce dama yaya. Wata irin fusga ya ma hannunta ya ja ta zuwa cikin gidan. Wani irin wurgi ya da ita a cikin falon ɓangaren shi. Ya wurta kan kujera tusi ta har kanta yana buguwa da katakon kujera. Zafin da ya ratsa ta ne yasa babu shiri ta fashe da kuka. Kukan ne ya tunzura zuciyarsa cikin matsanancin bacin rai daka mata tsawar. Ta ce za ki rufe min baki ko sai na tattaka ki a nan. Dunkulewa ta waje guda tana rawar jiki kamar wadda aka yi ma wanka da ruwan sanyi. Ta haɗiye kukan saboda tsabar tsawar da ya daka mata. Ci gaba da magana cikin bacin rai. Saboda ki nuna min kiyinsa shine yasa har kika shiga motar wani ƙato ko? Ban raba ki da shi ba ne eh? Da ke nake ban shata miki layi da duk wani ƙato ba Iman. Bakinta na rawa ta haɗe hannayenta tana kuka sosai. Hawaye shaɓe-shaɓe ta ce ka yi haƙuri Daddy, ba zan. Fas ya bige mata bakin da hannunsa, idonsa jajire ce in yi haƙuri kike cewa ko? Idan kika sake ambata min haƙuri sai na fasa bakin nan. Saboda kin raina ni ban taɓa kawo hannu jikinki da sunan duka ba ko? Duk wani ɗin da nake miki bai ishe ki ba. Wato ke bari ki nuna mini kin girma ko? Subhanallah, yanzu me ke faruwa ne? Mai Iman ɗin taimaka haka da zafi? Gwaggo Falmata ce kanwar babansu, sai Hajiya da maman Iman da suka shigo ɓangaren saboda maganar da za su tattauna da Yazid ɗin a can falon saukar baki da iyayen shi maza da suka zo saboda kiran da Hajiyar ta musu. Huci kawai yake juyo yana kallon su. Iman ko sai kuka take kamar me. Gwaggo ta ja ta a jikinta tana lallashi. Hajiya ta fara mishi fara cewa me kake son zama ne Yazid? Na fa lura da kai tunda kuka zo garin nan ka addabi rayuwar yarinyar nan. Ba ka da wani abu sai bala'i da masifa. Ka koyi faɗa tun rabuwarka da wannan bakar munafukar. Me taimaka zaka gigita ta haka? Rinza idon sai da suka yi ja sosai ce da dasassiyar muryar Hajiya, laifi na ke gani kenan.
Kin san abin da ta kin san irin taurin kan da take da shi ne saboda wancan gardin da yake zuwa wajenta. Har wayarta na karɓa, na hana ta kula shi, na hana ta sauraron sa, ashe duk abin da nake faɗa mata a bayan kunnen ta yake ficewa. Yau ina kallon su wajen fati tare, saboda ɗan iska ne har da kawo ta gida a motar shi. Kuma da yake ita ta fi shi hauka, ta biye masa ta shiga motar. Hajiya, kin san iyakar mintuna da suka ɗauka a motar tare? So yake hure mata kunne ta kangare. Hajiyar da Gwaggo Falmata dariya suke yi. Maman Iman ɗin ta sun koyar da kai tana murmushi. Hajiya ta ce, shine zaka buga gigita ta yanzu? Duba ka ga yadda take kyarma saboda Allah fa. Na ɗauka Iman taka ce. Ka san ta, ka san ta yanda zaka bi da ita, ba ihu da hargagi ba. Ina hankalinka ya tafi ne eh? Zama ya jagob cikin ƙaramar kujera yana dafe kanshi. Maman Iman ɗin ta ce, karki kai ga goyon bayan ta Hajiya, saboda dai kin ji duk irin abin da take aikatawa. Ki bari ya hukunta ta tunda ba ta jin magana. Girgiza kai Hajiya ce ta ce, a'a, ba ina nufin Iman ba ta yi laifi ba uwa ne. Ina dai nuna masa wannan faɗan da ihun ba shine zai saka ta daina ba ko ta ringa jin maganarsa ba. Idan ya sassauta muryarsa a cikin tattausan lafazi da lallashi, wallahi za ta ji kuma za ta kiyaye. Gwaggo ta ce, ka yi haƙuri Yazid, ka yafe mata, Iman ba ta kyauta ba. Murmushi suka saki su dukansu, sannan gwaggon da ta rungume Iman ɗin har ta samu nutsuwa ta ɗago ta ce, je kiki durƙusa har ƙasa ki bashi haƙuri tare da yi mishi alƙawarin ba za ki sake makamancin irin hakan ba. Cikin muryar kuka da ta ji muryarta ta je ta duka ta ce, dan Allah ka yi haƙuri. Maman ta ce, ki ƙarasa kusa da shi mana, ba zai doke ki ba. Me kika bashi haƙuri daga nan? Ko kin fi so ne ki ƙara bashi haushi? Duk yana jin su bai ce uffan ba, kan shi yake jin yana sara sosai yayin da yake jin zuciyarsa tana bugawa. Wani sashi yana faɗa mishi bai kyauta ba, duba da yanda duk ta tsorata da shi lokaci guda. Duk me ya zafi, shi ba zai ce ma ga abin da ya ja shi ga yin hakan ba. Ya samu kanshi da tsananin jin zafin ganinta da yaron da ya san zai iya funsa komai na ƙuruciya. To in ya fisa sai me, ko dai ya soma kishi ne akan Iman ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa da shi wannan zazzafan kishin akan ƙaramar yarinya wadda yake makallan yarsa? Ina zai je da wannan abun kunyar? Yazid, abanku ne ya zo akan maganar da muka yi da kai. Yanzu haka suna can falon baƙi suna jiran ka a tattauna. Za ka iya zuwa ko? Hajiya ta tambaye shi. Kasa dago kan shi muryarsa ta yi kan sosai ya ce, duk hukuncin da kuka yanke ba zan yi jayayya da shi ba. Na san ba za ki yi min abin da zai cutar da ni ba. Jinjina kai ce cikin jin daɗin kalaman sa Gwaggo ta ce, ka yi magana mai ma'ana, Allah ya tabbatar da alkhairi. Kai dai ka ƙara haƙuri da 'yar taka. Saboda da ƙuruciya a jikinta, yarinya ce, ke kuma ki tabbata kin bashi haƙuri sannan ki fito. Kina ji na koya albarka? Maman ce ta fara ficewa sannan Hajiya ta gaba. Jin da ta yi Gwaggo za ta tashi ta yi saurin riƙe ta tana kuka ƙasa-ƙasa. Ta ce, don Allah Gwaggo kake tafi, tsoro nake ji kar ya dake ni. Murmushi ce ta ce, ai ne mishi magana ba zai dake ki ba. Ki tabbata kin bashi haƙuri, kin ji Iman ɗin daɗin ta? Turo baki ta jin wai Iman ɗin daɗi. Gabanta na faɗuwa haka Gwaggo ta fice. Ta barta tana hawaye. Daga kan kujerar sosai take barin jiki kamar a ce ta ruga a guje. Gwiwoyinta duk sun sanyaya. Gwiwarta ta sanya a ƙasa tana mutsutsuka yatsu, muryar tana rawa sosai. Ga wasu hawayen na zuba ta ce, daɗi dan Allah ka yi haƙuri. Abin da ne ba zan sake ba, wallahi ban yi niyyar ɓata maka rai ba. Ko tari bai ba kamar ma an dasa shi a wajen. Wannan shirin da ya sa ta ci gaba da kuka ƙasa-ƙasa tana share hawaye. Kunnuwansa sun kasa jure sauraron kukan nata wanda yake tayar masa da hankali. Sai kawai tashi don ya bar falon. Cak ya tsaya saboda jin da ya ta riƙe kafar wandonsa tana kuka sosai tana shashsheka. Ta ce, daɗi na Allah kar ka tafi baka ce ka yi haƙuri ba. Wallahi ba zan sake ba, zan ƙara kula kowa ba tunda baka so. Amma ka yafe min daɗi, ba zan juri fushinka ba. Wani abu ne ya tsarga mishi tun daga kafarsa cikin kanshi, sannan ya rinƙa mishi yawo a dukkan sassan jikinsa. Nan da nan ya nemi wani fushi da jin zafin sa ya rasa. Sai wani tausayi da bege da shauƙin da suka maye gurbin haushinta da yake ji. Ta riƙe kafar sosai tana kuka wanda ke ratsa mishi a cikin zuciyoyi. Jiwaye cikin wani irin yanayi yana durƙushe a gabanta.
Ina tattaro duk hannayenta ya riƙe cikin nashi. Hawaye suna sauka saman hannuwan nasu. Ya ji har cikin ran shi daidai nan Hussein ya shigo, duk sun ji shigowar mutum amma ba wanda ya iya daga kanshi ya kalli wajen. Ido waje yake kallon su da mamaki kafin wani makirin murmushi ya kubce masa. Ya ja gefe yana kallon wannan tsagwaron ƙauna. Kasa magana ya saboda ko da ya buɗe baki muryar tashi ba za ta fito ba. Ya ɗago haɓarta, idanuwansa suka dira cikin na juna. Idonta ya jige da hawaye jage-jage. Rasa ma me zai ce mata yi, ya sa hannu ya share hawayen da yake zubo mata. Bai san lokacin da ya saka hannayensa ba, shi dai kawai ya tsinci kansa da share mata hawayen da take yi. Buɗe bakinsa ya murya da sai cikin raɗa-raɗa ya ce, ya isa kukan nan haka. Lumshe idonta dai tana yin ƙasa da kanta cikin muryar da ta sha kuka. Ta ce, to ka yi haƙurin ba za ka sake fushi da ni ba Daddy? Wayyo Allah! Kawai ya ambata saboda yanda ta yi magana cikin shagwaɓa. Matsa hannunta ya ta ɗago da sauri tana kallon sa ta tsira mishi ido. Sannan ya ce, na yi haƙurin ba zan sake fushi ba, kin ji Anti Iman? Amma idan Anti Iman ta sake maimaita laifin ba zan sake ba har abada da har abada Daddy ba zai yafe ba. Ita ma murmushi ta ce, ba zan sake ba. Lumshe idanuwansa ya buɗe a kanta sannan ya ce, kin tabbata? Tana taɓe baki kamar za ta sake wani kuka. Ta ɗaga mishi kai, ya kama hannunta ya miƙar da ita ya ce, shikenan ya wuce, je ki. Sai lokacin suka ga Hussein tsaye su kawai yake kallo. Sun koyar da kai ƙasa tai tana ficewa da sauri, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Irin wannan lallashi haka ai sai ka sa yarinya ta zauce. Hussein ya faɗa yana dariya. Yazid da ke cikin kujera kwance idon sa rufe bai ce mishi komai ba. Sai da ya sake cewa, ka fito fili kawai ka bayyana abin da ke addabar ka. Zai fiye maka kwanciyar hankali. Yarinya yar karama na neman zautar da kai. Please Hussein, ya isa haka. Yazid din ya faɗa murya a shaƙe. Dariya Hussein ya ce, kamar ya kenan? Kaga malam, duk wani ɓoye-ɓoyen ka wallahi an gano ka. Kana neman haramta halak saboda wani tunaninka. Bari ka ji, Iman ita ce zaka aura. Ka zauna lafiya a halin yanzu saboda yarinya ce karama mai hankali da nutsuwa. Ƙari da cewar kuɗinka ba su dame ta ba, ba kuma don su take son ka ba. Sannan ga ɗanka, ba wanda zaka aura ta so ya so shi da irin soyayyar da Iman take mishi. Saɓanin duk wanda zaka hango to wallahi abu na farko da za ta hanga shine kuɗinka. Ka ga dai yanda kuka kare da Lawisa. Ya dace a ce ka ɗauki darasi akan haka. Sannan ni ma wani darasin ne a gare ka. Duba da yanda Sahaila ta muni wadda wata guda ya rage a yi bikin mu ta ci amana ta ta ha'ince ni. Ko don wannan Yazid ka yi tunani mai kyau, ka sanar da Hajiya kana son yarinyar nan. Tashi ya zaune ya buɗe idonsa har lokacin da ja a cikin ƙwayar idonsa. Ya kalli Hussein ya ce, Hussein, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Zan so na mance da Iman da soyayyarta saboda Hajiya da Saba sun riga sun zaɓar min mata. Tashin hankalin da nake ciki kenan, ga Salina wadda da nema alƙawarin aure lokacin da ban tabbatar da abin da zuciyata take kisa min ba akan Iman. To ya zan yi yanzu? Ba mamaki gobe ka ji har da ni aka ɗaura auren. Akwai 'yar gwaggo Falmata Karimatu tuntuni take sona. Yarinya a dangi kowa ya san ni take so. Ban san ya zan yi ba Hussein, na riga na rasa Iman. Kawai shi kenan. Ya faɗa da rauni matsananci wanda zaka ɗauka kuka yake, ya ci gaba da cewa, ba zan iya zama har a ɗaura auren ba. Dama ɗazun na samu sako daga ofis zan je wani aiki Dubai. Ina jin har da sunanka a cikin list ɗin. Na haka ka bani goyon bayan tafiya tun asuba, hakan zai sa na ba zuciyata ƙarfin gwiwa da yin haƙuri. Hussein ya ji ba daɗi ya dafa kafaɗar abokin nashi. Cikin damuwa ce, ni ma na ji maka babu daɗi yanzu, domin Iman irin matan nan ne da duk wanda ya same su zai yi dace ba ƙarami ba. Allah ya yi maka zaɓi mafi alkhairi. Bari na je ne mana bikin ɗin jirgi kafin dare ya ƙara yi. Ya fice daga falon ya bar Yazid cikin tarin damuwa. Sai da ya jira Hussein ɗin har ya da sannan suka bar gidan zuwa nasu inda suke zaune don shirya kayan tafiya, don akalla za su yi sati 2 a can. Bai rintsa ba kamar yadda Iman bata samu sararin yin bacci ba. Abin da ya faru tsakaninta da Daddy kawai take sake tariyowa. Sai dai ta yi murmushi kawai saboda idanuwanta sun riga sun hango mata wani abu a tattare da daɗin nasu. Amma ta kasa tabbatar ma kanta da abin da take zargi. Duk ɗakin sun yi bacci banda ita. Sai da wajen ƙarfe 3 da ta yi tukunna ta tayi ta nafila ta koma ta kwanta.
Lokacin ne bacci ya sace ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.